Sauti daga arewablog.com.
Sanadinki ne, Ramatu, na zama ɗan da ba mai tsara. Ban aure ki ba, Ramatu, ba za ni kyara kowa ya so ki ba. Ni ban saba da soyayya ba, sa'i guda na fada cikinta. Sa'in da na ido bi da Ramatu da hankali ya koma gurinta. Gaba ɗaya ta sace tunanina a ko'ina yawan ambatanta. Idan ta zo wucewa makaranta na kan tashi ina bin bayanta. Amma na kasa ce mata ko fannin shekara guda kan in firta. Domin yawan ganinta a koyaushe na gane duka kalolin kayanta. Na gane adadi na ƙawayenta, ƙanwarta faɗi mama na santa. A iya bincike na wanda na yi bata da saurayi da talamunta. Na ga saurayi na matsa mata da daddare na kai masa bakunta. Na lallaba na mai mugun sara a wuya koko fuskar na bata. Na kashe 'yan samari ba adadi saboda Ramatu na sun bita. Ana ta binciken wanda ke kisa ba wanda ya zaton ni ke yinta. Domin koyaushe aiki na lazimi sallah kowace ni kan kirata. Bara na kuma labarin Ramatu ku jiya muka kaya ni da ita. Mun kwashe shekara 2 a lalace na kasa bayyana mata hajata. Rannan na tashi na bi ƙirji na yi kwalliya na ce zan ji gunta. Na nufi can gidansu da ƙarfi na murna ko zuciya fal cikinta. Ina isa cikin unguwarsu sai na ga taron mutane cikinta. Ban tambaya ba taron menene sai na juya gida nan nafsata. Zargi nake a raina ina ta jin wannan taron ana ɗaurin aurenta. Tafiya nake bana duban me ke gaba na balle in nazarta. Bana bambance rami ko kukwata balle in ce ko zan ƙetare mata. A koro na in ƙarasa gida da hanzari a data dakota. A cikin tafiyar har ɗan garuwa ya bige ni rauni a fata. Amma na tashi sannan ne haƙuri buri na da gida in kusata. Da zuwa nake da wuya sai ga abin ya ɗauko mota. Ya yi sallama da gida da gani na saka san aiki zai fita. Da gani na sani ko na ɓoya dan damuwa ta kare da ya gano ta. Na shiga gida sai ɗaki na na hau neman adda ta ɗauko ta. Laluba ta nan duba can